Bismillahirrahmanirrahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
يستحب تقديم الفطر.
An so gabatar da buɗe baki a azumi, wanda ya azumi an so ya gabatar da buɗe baki, wato da zarar rana ta faɗi ya gaggauta yin buɗe baki, in dai an tabbatar cewa ranar ta faɗi, kada bawa ya ce zai jinkirta. So haka nan aka so jinkirta sahur, shi kuma sahur a jinkirta shi, ka a gaggauta shi.
وتأخير السحور.
Wato akwai zantuttuka biyu ga malamai akan yaushe ne lokacin sahur kansa yake farawa. Wasu malaman da sun tafi zuwa cewa da zarar dare ya raba, da zarar dare ya raba to lokacin sahur ya yi. Shi yasa idan mutum ya sahur a sannan a ce ya yi sahur, to amma an so ya jinkirta. Amma wasu malaman da yawa sun tafi kan cewa as-sahuru qabla al-fajri bi sa'ataini wal imsaku bi sulusi sa'atin, cewa lokacin sahur yana farawa ne kafin hudowa alfijir da awa 2. Ya rage awa 2 alfijir ya hudo, sannan lokacin sahur ya fara. Wanda ya sahur kafin sannan, wanda ya ce zai ci abinci kafin sannan da niyyar sahur, wato bai sahur ba kenan akan wannan kaunin. In masalan a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 7, alfijir yana hudowa ƙarfe 5, ya zamo akwai awa 10 kenan. To wajen wasu suka ce bayan awa 5, a awa 10 nan araba ta biyu, awa 5 daga faduwar rana, suka ce lokacin sahur ya fara kenan. Wato in aka ƙara awa 5 akan 7 ɗin nan, in dai 12 ta huce, to kenan lokacin sahur ya fara. Wasu ko suka ce a'a, in alfijir ɗin yana hudowa ƙarfe 5, to sai ƙarfe 3 ta yi sannan ne lokacin sahur ya fara. Shine as-sahuru qabla al-fajri bi sa'ataini, lokacin sahur yana farawa kafin hudowa alfijir da sa'a 2, da awa 2, wal imsak bi sulusi sa'ati. Da ake cewa kuma an so mutum ya kame, wato shi kuma wannan kamewar ya bata sulusin sa'a, wato ya rage kamar minti 20 haka, to ya dakatar da cin abinci, ya hanya dakatar da cin abinci a sannan shine as-sahur qabla fajr bi sa'ataini. To an so shi sahur ɗin nan a jinkirta shi, wato wanda ya jinkirta shi ya fi samun lada fiye da wanda ya gaggauta yinsa. Shi ala kulli halin shi abincin sahur abinci ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi, la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu suhur. Al'umma ta ba su gushewa cikin alheri muddin suka gaggauta buɗe baki suka jinkirta a sahur. Kuma wani hadisi yana cewa tasaharu, ku yi sahur, fa innahu barakatun, shi sahur, abincin sahur albarka ne. Malamai sun ce duk abin da mutum ya ci na buɗe baki ko na sahur, to a ranar lahira ba za a yi masa tambaya akan wannan ba. Ba kamar sauran abinci wanda ko da yake halal ne mutum ya ci, to amma sai an tambaye shi, sun malatu saluna yawma izin anin na'imi. To amma abincin sahur shi akwai hadisi wanda Dailami ya fidda shi a Musnadul Firdaus cewa abincin sahur ba a tambayan bawa akai. Hakanan abincin buɗe baki ba a yi wa bawa tambaya akai. Yanda sashen malamai ya faɗa ne, qad ja'a la hisaba fi akli suhur kaza ma'al ikhwani aw akli fudur wa zilli hadha farlatan raifi faqad sarraha ba'run anna hadha qad warad. Qad jaa la hisaba, ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi wa bawa hisabi fi akli suhur, abin da ya ci na sahur, kaza ma al ihwani, haka abincin da yan uwa suka haɗu suka ci, shi ma ba maganar a musu hisabi a kai, saboda mai yiwa ko da wani mai laifi ne a ciki ko wani abu, to amma cewa sun taru ɗin kansa sun nuna sha'ira ce daga sha'airul Islami, alama ce daga alamun musulunci. Haɗuwar da suka yi suka ci abincin ya nuna cewa ba wani mai ji da kansa, ba wani mai tsananin kwaɗayi, ba wani mai ƙyashi da sauransu. Haɗuwa a ci ɗin duk magani ne na wannan, tunda inda irin wa'annan ɗabi'o'i munana ba za a iya haɗuwa a ci ɗin ba, sai kowa ya ce bara ya ci shi kaɗai. To akali suhur, haka nan kuma cin sahur, abin da aka ci na sahur shi ma an ruwaito cewa ba hisabi a ciki. To sun wasu malamai suka ƙara waje suka ce wa zille haza faralatar raifi, ka ƙara abincin da bako ya ci ya rage.
Shi ma an ce idan ka ci wannan abincin da yake bako ne ya ci ya rage, to ka ci don neman albarka, to shi ma wannan abincin ba za a yi ma tambaya a kansa ba a lahira. Fakar sarraha barun, akwai wasu daga malamai da suka bayyana anna haza qad warat, cewa wannan ya zo. To
وكف اللسان
kuma haka nan an so wato buɗe bakin ya zamo da dabino. In bai sami dabinon ba to ya yi da ruwa. Wato an so buɗe bakin ya zamo da dabino, yadda sashen malamai yake cewa fuɗuru tamri sunna rasulullahi sanna yanalul ajara abdun yuhalli minhu sinna. Fuɗuru tamri, yin buɗe baki da dabino sunna, sunna ce mai ƙarfi, sunna ce kyakkyawa. Rasulullahi sanna, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnanta haka. Yanalul ajara abdun, duk wani bawa yuhalli minhu sinna, da ya daɗaɗa haƙorinsa da dabinan yayin buɗe baki, to ya samu lada mai yawa, ya samu lada mai yawa. To
وكف اللسان عن الهذيان.
haka nan kuma wato aka ce wato yayin buɗe baki akwai addu'a wadda ba a maida ta ga mai azumi. Mai azumi yana da addu'a wadda ba a maida ta yayin buɗe baki. Wanda ya addu'a yayin buɗe baki to ba makawa wannan addu'ar zai ga natijarta. Ba makawa zai ga natijarta, saboda yanda ya kame shi kansa saboda Allah, to shi kenan Allah subhanahu wataala mai yawan baiwa, dama wanda yake neman, wanda koyaushe abin da yake duba daga bawansa a ce ya fuskance shi, shi ma sai ya fuskanci bawan kenan. Man aqbala ala Allah aqbala Allahu alaihi. To tunda shi kansa ya yi ni tsawon yininsa bai ci komai ba, ya kame kansa, to yana kai azumin nan in yi addu'a za a amsa wannan addu'a. To wa kafful lisani, haka nan kuma aka so kame harshe
عن الهذيان.
daga yawan surutu a cikin azumi. Mutum yana azumi to ya kame bakinsa. Ko yaushe kame baki abu ne wanda ake nema daga musulmi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yake ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai magana ya faɗi alheri, in dai ba alheri zai faɗa ba, to abin da ya fi masa ya kame bakinsa. Ko yaushe ana neman bawa ya kame bakinsa. To amma lokacin azumi sannan abin ya fi ƙarfi, saboda yawaita surutu a cikin azumi bawa yana zubar da ladansa ne kawai, yana zubar da ladansa ne kawai. Shi yasa aka ce ya kame daga yawan magana a ciki. An ƙarfafa neman kamewar a cikin azumi fiye da koyaushe. To haka nan kame baki daga alfasha, magana da bata dace ba daga magana.
والفحش من القول وترك السواك بالرطب.
Hakanan an so wato barin yin aswaki da itacen da yake ɗanye, kada a yi aswaki da itacen da yake ɗanye, amma da busasshe wannan ba laifi. Mu a masaban mu gaba ɗayan yinin azumi ba komai don yayi aswaki, ba sanda aka karhanta yin aswaki. Amma masabar Imamin Shafi suka ce a'a, idan zawal ya huce to sannan karahiya ne ya aswakin, saboda su abin da suke dubowa hadisin cewa la halufu wallazi nafsi biyadihi la halufu fami sa'imi adyabu inda Allah ta'ala min rihil miski, cewa a sannan ashe ya bar bakin nasa ba ko bakin sawari yayi wani lada ne, wani matsayi ne ya samu wajen Allah. Amma su Malikawa suka ce a'a, ai gyara haƙoran shi ciki so da yawa shine idan wani abu bai shige shi ba, ba a dandanne shi ba, yakan zama wani wari yakan iya tasowa daga cikinsa. Shi yasa wannan halufin ba wai aswaki ba zai iya hana shi ba, gyara iyaka harshe ne wannan da haƙora shi aswaki. Amma shi wannan halufin ba wai daga haƙoran ko bakin yake zuwa ba, daga ciki ne yake tasowa, rashin abinci, rashin wani abu a ciki. To
وترك المبالغة في المضمضة
haka nan an so wanda yake mai azumi kai ya isa matuƙa wajen kurkurar baki yayin azumi ko wanka, ko kada ya isa matuƙa a wajen shaƙa ruwa a hanci, ya yi su sama-sama don kada wani abu ya ce wani abu daga cikin ruwan ya zarce zuwa maƙogwaronsa, ya bayi zuwa cewa sai ya rama azumin.
والاستنشاق.
To
وصوم يوم عرفة
wa sawmi yawmi arafata, haka nan an so azumtar ranar Arfa, an so a azumci ranar Arfa ga wanda yake bai cikin aikin hajji.
لغير الحاج.
Wanda yake cikin aikin hajji shi wannan karahiya ne a haƙƙinsa ya tsaya yin azumi ranar Arfa, Saboda zai iya bayuwa zuwa ya rauni, sai ya zama yanda ake so a haƙƙinsa yawaita ibada ya kasa. A sannan shi abin nema ne da ya tsaya yawaita ibada, don ya ce zai azumi mai yawa haka ya bayu zuwa ya rauni, aka ce to karahiya ne. Amma wanda yake a gida to wannan an so ya azumi, wanda ba hajji ya ba wannan an so ya azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa azumin rana Arfa yana kankare zunuban shekara biyu, da shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. To
ويوم تاسوعاء.
kamar yadda yake duk ragowar kwana 8 ɗin ma na watan an so a azumce su, an so a azumci ragowar kwanaki 8 ɗin ma, ya zama a haɗa har ranar arfan kwana 9 kenan. Wannan kwanakin 9 na farkon Zulhijja an so a azumce su. To wa ashirin Zulhijja wa aharal ahiru.
ويوم تاسوعاء.
To haka nan an so azumtar ranar Tasu'a, ranar 9, ranar 9 ga watan Muharram, ranar 9 ga watan Muharram, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar ranar 10.
وعاشوراء.
A shekara ta ƙarshe wadda watan bai sake dawowa ba gare shi, sai ya ce in Allah ya sa na rayu zuwa shekara mai zuwa to zan yi azumin 9. In muka rayu zuwa shekara mai zuwa sai mun yi azumin 9 ga wata, sai kuma Allah ya karɓi ransa kafin watan ya sake dawowa. Shi yasa aka san cewa an so a azumci ranar 9. Shi Muharram kansa gaba ɗayansa ma wata ne wanda aka so a azumce shi, wanda yake da iko yake da dama in ya azumce shi ma gaba ɗaya ai ya yi daidai. Kaza Muharramu wa haral ashiru. Haka an so azumta watan Muharram, ko mutum ya azumta gaba ɗaya ko ya yawaita azumin dai a cikinsa, ko da ba dukansa ɗin ya azumta ba, tunda yana cikin al'ashurul hurum, watanni waɗanda suke masu alfarma, suna cikin watanni masu alfarma. To wa Ashura, haka nan kuma an so azumtar ranar Ashura, shine ranar 10 ga watan Muharram, ranar 10 ga watan Muharram, to shi ma an so a azumce. Akwai hadisi wanda yake ingantacce ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗa cewa azumtar ranar Ashura yana kankare zunubin shekara guda, yana kankare zunubin shekara guda. Kuma da can da farko ranar Ashura ɗin nan ita ce wadda aka faralta azumtata a kan musulmi. Daga baya ne aka shafe da azumin Ramadan, aka shar'anta azumtar Ramadan, aka ɗauke fariyancin daga ranar Ashura. An ce ranar Ashura ɗin nan rana ce wadda take mai girma a tarihi. Akwai abubuwa da yawa wanda a wannan ranar Allah ya bayyana, kamar su tserar da Annabi Musa, dilmiyar da Fir'auna, su cewa jirgin Annabi Nuhu ya samu tsayawa da sauransu, duk a wannan ranar ne dai ta Ashura. Shi yasa wato kamar rana ce wadda take ta tarihi, ta tunawa da abubuwa da yawa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya na baiwa ga wanda suke masu kiyayewa da yanda ya tsara musu. Shi yasa wato aka so a azumce shi. Ko malamai suna cewa ba bayan azumtar tasa ma akwai wasu abubuwa guda 9 da ake so a yi a ranar. Yanda sashen malamai yake faɗa cewa sun salli silzur aliman sun magtasil rasa yatimin sa tasaddaq waqtahil wasi alal iyali qallim zufra wa suratal ikhlasi kul alfan tasil. Sun ana son azumin rana Ashura, salli ana son yawaita nafilfili a wannan yinin da daren sama, sil ana son sada zumunci, zur aliman ana son ziyartar malami a wannan ranar, sun magata sil ana son yin wanka, rasa yatimin sa ana son shafar kan maraya a wannan yinin, tasaddaq ana son yin sadaka, waktahil ana son sa kwalle, wasi alal iyali ana son yalwatawa ga iyali a wannan yinin, kallin zufra ana son yanke farce a wannan yinin, wa suratul ihlasi qul alfa ana son kuma a karanta suratul ihlasi qul huwallahu kafa 1000 tasil, in kai haka ka sadu, ka samu saduwa. To ana son wa'annan abubuwan guda 10: sun salli sil zura aliman sun marta sil rasa yatimin sa ta saddaqo tahil wasi alal iyali kallin zufra wa suratul ihlasi qul alfan tasil. To wato sa ƙwallon a yi shi kafin hudowar alfijir.
Ba shi kafin hudowa alfijir, ko da yake ko da sa wadda rana a in ba mutum ya amince ba wani abu daga cikin ƙwallon da zai sa da makogaransa, ai ba wai laifi ba ne, inda shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa. To
وثلاثة أيام من كل شهر.
haka nan an so azumtar kwana 3 daga kowane wata. An so azumtar kwana 3 daga kowane wata, saboda me? Ai an ce hasana ana ninka ta 10 ne. Wata kwana nawa ne? Kwana 30. Duk kwana ɗaya za a bashi azumin kwana 10. To in yi azumin kwana 3 an bashi azumin kwana 30. Shi yasa wanda yake ya azumci kwana 3 a kowane wata, kamar baki ɗayan rayuwarsa kullum azumi yake. Za a rubuta masa matsayin cewa yana yin azumi ne kullum a matuƙar rayuwarsa, tsawon rayuwarsa gaba ɗaya, inda ya kiyaye azumtar wata a kwana 3 nan a kowane wata.
ولا تختص بالأيام البيض.
A ita kwanukan nan uku da aka ce azumta ba ta keɓanta ba da farfarin kwanuka. Wato wannan yana daga shaida kan matuƙar ilimin shi wannan mai littafin namu, saboda kaga ibarar da ya kawo sai yayi da duban fuska biyu. Abinda wasu ma a littattafan na Malikawa suke kawowa kama a nan sai su ce wa kuriha kaunu halbira, an karhanta zamowar kwanukan da za a azumta su zamo kwanuka farfaro na 13, 14, 15. To amma shi saboda duban cewa to ai akwai wasu hadisan da suke nuna wa'annan kwanukan ne, kuma ya dubo cewa to yanda wasu manyan malamai na masaba suka faɗa cewa abin da ya sa Imam Malik ya ce shi baya duban cewa azumci wannan kwanukan, dalilinsa akan haka shine kada mutum ya zamo ya zauna wata ya kama bai samu ya yi azumin ba har 13 ta zo, 13 ya tashi da wata larura bai yi azumin ba, 14 bai azumin ba, 15 ya zama bai azumin ba, shikenan kuma ya ce to ya daman cewa haka ya azumci 13, 14, 15 ni kuma gashi sun huce, sai dai wata na gaba a gamu. Ya zama ya fi wata wa kansa wannan alherin mai yawa. To sai Imam Malik ya ce to kan ma a ce sai wa'annan kwanukan, koyaushe ma mutum ya samu ya azumta, saboda ka ai muguwar fahimta mutum ya zo ya bari alheri mai yawa ya tsere masa. To wayansu sai suka ɗauki wannan fahimta ta Imam Malik cewa a'a ai an karanta ne ma azumci wa'annan. To shi ko sai ce a'a wala ta hatassu ba su keɓanta ba bil ayyamil biri da farfarin kwanuka. Duk sanda mutum ya azumta ya isa masa, in yi ayyamul biri din yayi, in ma sai da suka wuce shi ma sai da ya rage kwana 25 ga wata duk ya wuce shi bai samu ya azumin ba, ya rage kwana 5 ya samu ya azumci kwana 3 kafin wata ya ƙare, za a lissafa masa ya yi azumin kwana 3 a watan. To
ولا يكره صوم يوم الجمعة منفردا.
ba a karanta azumtar ranar Juma'a ita kaɗai ba, mutum ya iya azumin ranar Juma'a ita kaɗai. To ko wala kura ɗin za a tashi. To alhamdulillah.
فصل.
To wannan fasali ne.
يستحب تقديم الفطر.
An so gabatar da buɗe baki a azumi, wanda ya azumi an so ya gabatar da buɗe baki, wato da zarar rana ta faɗi ya gaggauta yin buɗe baki, in dai an tabbatar cewa ranar ta faɗi, kada bawa ya ce zai jinkirta. So haka nan aka so jinkirta sahur, shi kuma sahur a jinkirta shi ka a gaggauta shi.
وتأخير السحور.
Wato akwai zantuttuka biyu ga malamai akan yaushe ne lokacin sahur kansa yake farawa. Wasu malaman da sun tafi zuwa cewa da zarar dare ya raba, da zarar dare ya raba to lokacin sahur yayi. Shi yasa idan mutum ya sahur a sannan a ce yayi sahur, to amma an so ya jinkirta. Amma wasu malaman da yawa sun tafi kan cewa as-sahuru qabla al-fajri bi sa'ataini wal imsaku bi sulusi sa'atin, cewa lokacin sahur yana farawa ne kafin hudowa alfijir da awa 2. Ya rage awa 2 alfijir ya hudo, sannan lokacin sahur ya fara. Wanda ya sahur kafin sannan, wanda ya ce zai ci abinci kafin sannan da niyyar sahur, wato bai sahur ba kenan akan wannan kaunin. In masalan a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 7, alfijir yana hudowa ƙarfe 5, ya zama akwai awa 10 kenan. To wajen wasu suka ce bayan awa 5, a awa 10 nan araba ta biyu, awa 5 Daga faɗuwar rana suka ce wakacin sahur ya fara kenan. Wato in aka ƙara awa 5 akan 7 ɗin nan, in dai 12 ta huce, to kenan wakacin sahur ya fara. Wasu ko suka ce a'a, in alfijir ɗin yana hudowa ƙarfe 5, to sai ƙarfe 3 ta yi sannan ne wakacin sahur ya fara. Shine as-sahuru qabla al-fajri bi sa'ataini, wakacin sahur yana farawa kafin hudowa alfijir da sa'a 2, da awa 2, wal imsak bi sulusi sa'ati. Da ake cewa kuma an so mutum ya kame, wato shi kuma wannan kamewar ya bata sulusin sa'a, wato ya rage kamar minti 20 haka, to ya dakatar da cin abinci, ya hanya dakatar da cin abinci a sannan shine a sahur qabla fajr bi sa'ataini. To an so shi sahur ɗin nan a jinkirta shi, wato wanda ya jinkirta shi ya fi samun lada fiye da wanda ya gaggauta yinsa. Shi ala kulli halin shi abincin sahur abinci ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi: la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu suhur. Al'umma ta ba su gushewa cikin alheri muddin suka gaggauta buɗe baki suka jinkirta a sahur. Kuma wani hadisi yana cewa tasaharu, ku yi sahur, fa innahu barakatu, shi sahur, abincin sahur albarka ne. Malamai sun ce duk abin da mutum ya ci na buɗe baki ko na sahur, to a ranar lahira ba za a yi masa tambaya akan wannan ba. Ba kamar sauran abinci wanda ko da yake halal ne mutum ya ci, to amma sai an tambaye shi, sun malatu saluna yawma izin anin na'imi. To amma abincin sahur shi akwai hadisi wanda Dailami ya fidda shi a Musnadul Firdaus cewa abincin sahur ba a tambayan bawa akai. Hakanan abincin buɗe baki ba a yi wa bawa tambaya akai. Yanda sashen malamai ya faɗa ne, qad ja'a la hisaba fi akli suhur kaza ma'al ikhwani aw akali fudur wa zilli hadha farlatan raifi faqad sarraha ba'run anna hadha qad warad. Qad jaa la hisaba, ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi wa bawa hisabi fi akli suhur, abin da ya ci na sahur, kaza ma al ihwani, haka abincin da yan uwa suka haɗu suka ci, shi ma ba maganar a musu hisabi a kai, saboda mai yiwa ko da wani mai laifi ne a ciki ko wani abu, to amma cewa sun tare ɗin kansa sun nuna sha'ira ce daga sha'airul Islami, alama ce daga alamun musulunci. Haɗuwar da suka yi suka ci abincin ya nuna cewa ba wani mai ji da kansa, ba wani mai tsananin kwaɗayi, ba wani mai ƙyashi da sauransu. Haɗuwa a ci ɗin duk magani ne na wannan, tunda inda irin wa'annan ɗabi'o'i munana ba za a iya haɗuwa a ci ɗin ba, sai kowa ya ce bara ya ci shi kaɗai. To akali suhur, haka nan kuma cin sahur, abin da aka ci na sahur shi ma an ruwaito cewa ba hisabi a ciki. To sun yi wasu malamai suka ƙara wani waje suka ce wa zille haza faralatar raifi, ka ƙara abincin da baƙo ya ci ya rage. Shi ma an ce idan ka ci wannan abincin da yake baƙo ne ya ci ya rage, to ka ci don neman albarka, to shi ma wannan abincin ba za a yi ma tambaya a kansa ba a lahira. Fakar sarraha barun, akwai wasu daga malamai da suka bayyana anna haza qad warat, cewa wannan ya zo.
وكف اللسان عن
To kuma haka nan an so wato buɗe bakin ya zamo da dabino, in bai sami dabinon ba to ya yi da ruwa. Wato an so buɗe bakin ya zamo da dabino, yadda sashen malamai yake cewa fuɗuru tamri sunna rasulullahi sanna yanalul ajara abdun yuhalli minhu sinna. Fuɗuru tamri, yin buɗe baki da dabino sunna, sunna ce mai ƙarfi, sunna ce kyakkyawa. Rasulullahi sanna, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnanta haka. Yanalul ajara abdun, duk wani bawa yuhalli minhu sinna, da ya daɗaɗa haƙorinsa da dabinan yayin buɗe baki, to ya samu lada mai yawa, ya samu lada mai yawa. To
وكف اللسان عن الهذيان.
haka nan kuma wato aka ce wato yayin buɗe baki akwai addu'a wadda ba a maida ta ga mai azumi. Mai azumi yana da addu'a wadda ba a maida ta yayin buɗe baki. Wanda ya addu'a yayin buɗe baki, to ba makawa wannan addu'ar zai ga natijarta. Ba makawa zai ga natijarta, saboda yanda ya kame Shi kansa saboda Allah, to shi kenan Allah subhanahu wataala mai yawan baiwa, dama wanda yake neman, wanda koyaushe abin da yake duba daga bawansa a ce ya fuskance shi, shi ma sai ya fuskanci bawan kenan. Man aqbala ala Allah aqbala Allahu alaihi. To tunda shi kansa ya yi ni tsawon yinin sa bai ci komai ba, ya kame kansa, to yana kai azumin nan in yi addu'a za a amsa wannan addu'a. To wa kafful lisani, haka nan kuma aka so kame harshe
عن الهذيان.
daga yawan surutu a cikin azumi. Mutum yana azumi to ya kame bakinsa. Koyaushe kame baki abu ne wanda ake nema daga musulmi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yake ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai magana ya faɗa alheri, in dai ba alheri zai faɗa ba, to abin da ya fi masa ya kame bakinsa. Ko yaushe ana neman bawa ya kame bakinsa. To amma lokacin azumi sannan abin ya fi ƙarfi, saboda yawaita surutu a cikin azumi bawa yana zubar da ladansa ne kawai, yana zubar da ladansa ne kawai. Shi yasa aka ce ya kame daga yawan magana a ciki. An ƙarfafa neman kamewar a cikin azumi fiye da koyaushe. To haka nan kame baki daga alfasha, magana da bata dace ba.
والفحش. من القول.
Daga magana.
وترك السواك بالرطب.
Hakanan an so wato barin yin aswaki da itacen da yake ɗanye, kada a yi aswaki da itacen da yake ɗanye, amma da busasshe wannan ba laifi. Mu a masaban mu gaba ɗayan yinin azumi ba komai don yayi aswaki, ba sanda aka karhanta yin aswaki. Amma masabar Imami Shafi suka ce a'a, idan zawal ya huce to sannan karahiya ne ya aswakin, saboda su abin da suke dubowa hadisin cewa la halufu wallazi nafsi biyadihi la halufu fami sa'imi adyabu inda Allah ta'ala min rihil miski, cewa a sannan ashe ya bar bakin nasa ba ko bakin sawari yayi wani lada ne, wani matsayi ne ya samu wajen Allah. Amma su Malikawa suka ce a'a, ai gyara haƙoran shi ciki so da yawa shine idan wani abu bai shige shi ba, ba a dandanne shi ba, yakan zama wani wari yakan iya tasowa daga cikinsa. Shi yasa wannan halufin ba wai aswaki ba zai iya hana shi ba, gyara iyaka harshe ne wannan da haƙora shi aswaki. Amma shi wannan halufin ba wai daga haƙoran ko bakin yake zuwa ba, daga ciki ne yake tasowa, rashin abinci, rashin wani abu a ciki. To
وترك المبالغة في المضمضة.
hakanan an so wanda yake mai azumi kai ya isa matuƙa wajen kurkurar baki yayin azumi ko wanka, ko kada ya isa matuƙa a wajen shaƙa ruwa a hanci, ya yi su sama-sama don kada wani abu ya ce wani abu daga cikin ruwan ya zarce zuwa maƙogwaronsa, ya bayi zuwa cewa sai ya rama azumin.
والاستنشاق.
To
وصوم يوم عرفة.
wa sawmi yawmi arafata, haka nan an so azumtar ranar Arfa, an so a azumci ranar Arfa ga wanda yake bai cikin aikin hajji.
لغير الحاج.
Wanda yake cikin aikin hajji shi wannan karahiya ne a haƙƙinsa ya tsaya yin azumi ranar Arfa, saboda zai iya bayuwa zuwa ya rauni, sai ya zama yadda ake so a haƙƙinsa yawaita ibada ya kasa. A sannan shi abin nema ne da ya tsaya yawaita ibada, don ya ce zai azumi mai yawa ka ya bayu zuwa ya rauni, aka ce to karahiya ne. Amma wanda yake a gida to wannan an so ya azumi, wanda ba hajji ya ba wannan an so ya azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekara biyu, da shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. To
ويوم تاسوعاء.
kamar yadda yake duk ragowar kwana 8 ɗin ma na watan an so a azumce su, an so a azumci ragowar kwanaki 8 ɗin ma, ya zama a haɗa har ranar Arfan kwana 9 kenan. Wannan kwanakin 9 na farkon Zulhijja an so a azumce su. To wa ashirin Zulhijja wa aharal ahiru.
ويوم تاسوعاء.
To haka nan an so azumtar ranar Tasu'a, ranar 9, ranar 9 ga watan Muharram, ranar 9 ga watan Muharram, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar ranar 10.
وعاشوراء.
A shekara ta ƙarshe wadda watan bai sake dawowa ba gare shi, sai ya ce in Allah ya sa na rayu zuwa shekara mai zuwa to zan yi azumin 9. In muka rayu zuwa shekara mai zuwa sai mun yi azumin 9 ga wata, sai kuma Allah ya karɓi ransa kafin watan ya sake dawowa.
Shi yasa aka san cewa an so a azumci ranar 9. Shi Muharram kansa gaba ɗayansa ma wata ne wanda aka so a azumce shi, wanda yake da iko yake da dama in ya azumce shi ma gaba ɗaya ai ya yi daidai. Kaza Muharramu wa haral ashiru. Haka an so azumta watan Muharram, ko mutum ya azumta gaba ɗaya ko ya yawaita azumin dai a cikinsa, ko da ba dukansa ɗin ya azumta ba, tunda yana cikin al'ashurul hurum, watanni waɗanda suke masu alfarma. Suna cikin watanni masu alfarma. To wa Ashura, haka nan kuma an so azumtar ranar Ashura, shine ranar 10 ga watan Muharram. Ranar 10 ga watan Muharram, to shi ma an so a azumce. Akwai hadisi wanda yake ingantacce ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗa cewa azumtar ranar Ashura yana kankare zunubin shekara guda, yana kankare zunubin shekara guda. Kuma da can da farko ranar Ashura ɗin nan ita ce wadda aka faralta azumtata a kan musulmi. Daga baya ne aka shafe da azumin Ramadan, aka shar'anta azumtar Ramadan, aka ɗauke fariyancin daga ranar Ashura. An ce ranar Ashura ɗin nan rana ce wadda take mai girma a tarihi. Akwai abubuwa da yawa wanda a wannan ranar Allah ya bayyana, kamar su tserar da Annabi Musa, dulmiyar da Fir'auna, su cewa jirgin Annabi Nuhu ya samu tsayawa da sauransu, duk a wannan ranar ne dai ta Ashura. Shi yasa wato kamar rana ce wadda take ta tarihi, ta tunawa da abubuwa da yawa wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya na baiwa ga wanda suke masu kiyayewa da yanda ya tsara musu. Shi yasa wato aka so azumce shi. Ko malamai suna cewa ba bayan azumtar tasa ma akwai wasu abubuwa guda 9 da ake so a yi a ranar. Yanda sashen malamai yake faɗa cewa sun salli silzur aliman sun magtasil rasa yatimin sa tasaddaq waqtahil wasi alal iyali kallim zufra wa suratal ikhlasi kul alfan tasil. Sum ana son azumin rana Ashura, salli ana son yawaita nafilfili a wannan yinin da daren sama, sil ana son sada zumunci, zur aliman ana son ziyartar malami a wannan ranar, sun magata sil ana son yin wanka, rasa yatimin sa ana son shafar kan maraya a wannan yinin, tasaddaq ana son yin sadaka, waktahil ana son sa kwalle, wasi alal iyali ana son yalwatawa ga iyali a wannan yinin, kallin zufra ana son yanke farce a wannan yinin, wa suratul ihlasi qul alfa ana son kuma a karanta suratul ihlasi qul huwallahu kafa 1000 tasil, in kai haka ka sadu, ka samu saduwa. To ana son wa'annan abubuwan guda 10: sun salli sil zura aliman sun marta sil rasa yatimin sa ta saddaqo tahil wasi alal iyali kallin zufra wa suratul ihlasi qul alfan tasil. To wato sa ƙwallon a yi shi kafin hudowar alfijir, a yi shi kafin hudowar alfijir, ko da yake ko da sa wadda rana a in ba mutum ya amince ba wani abu daga cikin ƙwallon da zai sa da makogaransa, ai ba wai laifi ba ne, inda shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa. To
وثلاثة أيام من كل شهر.
haka nan an so azumtar kwana 3 daga kowane wata. An so azumtar kwana 3 daga kowane wata, saboda me? Ai an ce hasana ana ninka ta 10 ne. Wata kwana nawa ne? Kwana 30. Duk kwana ɗaya za a bashi azumin kwana 10. To in yi azumin kwana 3 an bashi azumin kwana 30. Shi yasa wanda yake ya azumci kwana 3 a kowane wata, kamar baki ɗayan rayuwarsa kullum azumi yake. Za a rubuta masa matsayin cewa yana yin azumi ne kullum a matuƙar rayuwarsa, tsawon rayuwarsa gaba ɗaya, inda ya kiyaye azumtar wata kwana 3 nan a kowane wata.
ولا تختص بالأيام البيض.
A ita kwanukan nan uku da aka ce azumta ba ta keɓanta ba da farfarin kwanuka. Wato wannan yana daga shaida kan matuƙar ilimin shi wannan mai littafin namu, saboda kaga ibarar da ya kawo sai ya da duban fuska biyu. Abinda wasu ma a littattafan na Malikawa suke kawowa kama a nan sai su ce wa kuriha kaunu halbira, an karhanta zamowar kwanukan da za a azumta su zamo kwanuka farfaro na 13, 14, 15. To amma shi Saboda duban cewa to ai akwai wasu hadisan da suke nuna wa'annan kwanukan ne, kuma ya dubo cewa to yanda wasu manyan malamai na masaba suka faɗa cewa abin da ya sa Imam Malik ya ce shi baya duban cewa azumci wannan kwanukan, dalilinsa akan haka shine kada mutum ya zamo ya zauna wata ya kama bai samu ya yi azumin ba har 13 ta zo, 13 ya tashi da wata larura bai yi azumin ba, 14 bai azumin ba, 15 ya zama bai azumin ba, shikenan kuma ya ce to ya daman cewa haka ya azumci 13, 14, 15 ni kuma gashi sun huce, sai dai wata na gaba a gamu. Ya zama ya wata wa kansa wannan alherin mai yawa. To sai ma Malik ya ce to kan ma a ce sai wa'annan kwanuka, koyaushe ma mutum ya samu ya azumta, saboda ka a yi muguwar fahimta mutum ya zo ya bari alheri mai yawa ya tsere masa. To wa'yansu sai suka ɗauki wannan fahimta ta Imam Malik cewa a'a ai an karanta ne ma azumci wa'annan. To shi ko sai ce a'a wala ta hatassu ba su keɓanta ba bil ayyamil biri da farfarin kwanuka, duk sanda mutum ya azumta ya isa masa, in yi ayyamul biri din yayi, in ma sai da suka wuce shi ma sai da ya rage kwana 25 ga wata duk ya wuce shi bai samu ya azumin ba, ya rage kwana 5, ya samu ya azumci kwana 3 kafin wata ya ƙare, za a lissafa masa ya yi azumin kwana 3 a watan. To
ولا يكره صوم يوم الجمعة منفردا.
ba a karanta azumtar ranar Juma'a ita kaɗai ba, mutum ya iya azumin ranar Juma'a ita kaɗai. To ko wala kura ɗin za a tashi.
الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ويكره ذوق الملح.
An karhanta
ولا يكره صوم منفردا.
to wala an yi wala yukrahu sawmu yawmil juma'ati, ko an yi maganar azumin ranar Juma'a. To wala yukrahu sawmu yawmil juma'ati, ba a karhanta azumin ranar Juma'a ba mun faridan shi kadai ba tare da ya yi azumi kafin sa ba ko bayansa. Wato ba karahiya ba ne don mutum ya azumci ranar Juma'a ita kadai ba tare da ya yi azumin Alhamis ba, ba kuma tare da cewa zai azumi ran Asabar ba. To wannan wato yana daga abin da yake masabar Imam Malik take ɓanta da shi. Wasu masababin da yawa duk sun tafi zuwa cewa azumtar ranar Juma'a ita kadai karahiya ce, saboda akwai hadisi wanda yake an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ingantacce ne cewa kada ɗayanku ya keɓance ranar Juma'a da azumi banda sauran kwanuka, kamar yadda kada ɗayanku ya keɓance ranar Juma'a da wata ibada banda sauran kwanuka, ya ce ai wannan ibadar in bata samu a ran Juma'a ba shi ba zai yi ta a sauran kwanuka ba. To a masabar Imam Malik ya ce abinda ake nufi da wannan shine cewa kai ya zamo shi duk sanda ya tashi yin azumi ya ce sai ran Juma'a kawai zai azumi, ba zai yi azumi na taɗawu'i ba ranar Juma'a ba. Sauran kwanaki ya ce shi ba zai azumce su ba tunda ba Juma'a ba ce. Ya ce to wannan shine abin nufi, ai ba wai ana nufin cewa mutum ya azumin ranar Juma'ar ita kadai ba. Amma sauran masabobi da yawa sun tafi kan cewa in mutum zai azumin ranar Juma'a to ya azumci Alhamis Juma'a ko kuma ya azumci Juma'a Asabar, amma ba a keɓance ita ranar Juma'ar ita kaɗai da azumi ba. To
نعم. ويكره ذوق الملح.
an karanta ɗanɗana gishiri.
نعم. ومجه.
An karhanta, karahiya ne mutum ya ɗanɗana gishiri yana azumi. Karahiya ne haka don ya ji ko miya gishirin ya yi daidai ko abin da ya kama da haka. Hakanan kuma wato wanda yake mai wata sana'a wanda yake ta shafi haka, wato sai ya hada da bakinsa yana azumi, to da ya zama abin zai iya bayuwa ya kai ga makogwaransa, shi ma karahiya ne, sai dai idan bai samu wanda zai tsaya masa da wannan sana'ar tasa ba. To wannan a wannan halin ba karhancin, amma sai dai wajibi ne a kansa ya kiyaye ya kula kada wannan ɗanɗanon ya sadu da makogwaransa ya zama ya bayu ga ɓacin azuminsa. Wa majjahu, idan ya ɗanɗana gishirin wajibi ne a kansa ya tofar da shi, kai ya bari ya tafi ga makogwaransa, domin idan wani abu ya sadu da makogwaransa sai ya rama wannan azumin. In ma da gangan ne ya bari ya sa da makogwaran sai ramuwa da kafara, sai ya rama kuma sai ya yi kafara.
To
ومقدمات الجماع.
Hakanan an karhanta magabatan jima'i, duk wani abu da mutum yake yi na dangane da sha'awa ga mace ko kuma mace dangane da sha'awa ga namiji, to karahiya ne a halin azumi.
كالقبلة.
Kamar sumba, karahiya ne wanda yake azumi ya sumbanci mace, ko mace tana azumi ta sumbanci namiji.
والمباشرة.
Ko saduwa da jiki, ko duba da sunan sha'awa, duba ta fuskar sha'awa, to duk wannan karahiya ne ga wanda yake azumi. Amma inda ake cewa karahiya ce kawai, menene gaba?
وتفكر.
Wa tafakkuri, ko kuma tunani a lamarin mace, to shi ma karahiya ne ga wanda yake mai azumi.
والنظر المستدام.
Ko kuma duba abin dawwamarwa, duba wanda yake abin dawwamarwa, duk wannan karahiya ne ga wanda yake mai azumi.
والملاعبة.
Ko wasa.
إن علمت السلامة.
Duk wannan inda aka ce karahiya ne kawai idan shi mai yi ya tabbatar wannan ba zai sa wani abu ya fita daga jikinsa ba, ko da maziyi ba zai fita daga jikinsa ba, shi ya saba don ya yi wannan ba wani abu da yake fita daga jikinsa, to a wannan halin ne yake karahiya. In ya tabbatar cewa ba wani, yanda ya san kansa ba wani abin da zai faru gare shi don ya yi, to shi ne aka ce karahiya.
وإلا.
Idan ko ya zamo ya san cewa maziyi zai fita daga gare shi, ballantana ma ko mani, ko kuma yana kokonto cewa mai yiwa mani zai fita daga gare shi, to fa ya harumu alaihi zalika, wannan ya haramta gare shi.
فيحرم عليه ذلك.
Wannan muqaddimatul jima'in a wannan halin haramun ne gare shi, wajibi ne ya bari. In ya aikata, to ko da ya kuɓuta din ma ya aikata zunubi. Ehin inda yake yana kokonto ko ya tabbatar cewa maziyi zai fita daga gare shi ko mani, ta wannan halin wajibi ne ya bari. In ya aikata, ko da ma maziyin bai fita ba daga gare shi, to ya aikata zunubi. In ko maziyi ya fita daga gare shi, to wannan kuma an faɗi natijarsa, ko an faɗi irin hukunce-hukuncen da suke hawa kansa a baitutukan nan guda biyar, ko fakkara au qabala au nazara au bashara au la aba hamsatu rawa adama amla fana sha'in azu au mazun maniyun zi salasuna hakau la shay'a fi ashirin li'in azin wa fi zatil mani qara wata kafirun yafi illa bi fikirin lam yudim qara faqat wa zatu mazin hukmu takfirin saqat wal yaqar fiha gaira fikirin wa nazar lam yastadimhuma fala fi ma zahar. Wato in ya zamo da ya hakan zarar in azi ne ya afku gare shi, ko fuska cewa ya yi duba ne, ko ya sumbanta, ko ya yi wasa, ko ya sadu da jiki, to duk idan ya zamo zarar zakarinsa ne ya tashi, to wannan ba komai gare shi dangane da maganar rama azumi. Shi yasa wannan da aka ce ba komai gare shi dangane da maganar zai rama azumi ko ba zai rama ba, ba wai dangane da cewa bai aikata zunubi ba. A'a, tabbas ya aikata zunubi, tabbas ya aikata zunubi, sai dai idan farkon afkuwar haka kenan gare shi bai sani ba, to wannan ta ya zama bai zunubi ba ganin farkon afkuwar haka kenan. Amma duk sanda yake ya san daman shi in ya ɗaya daga cikin wa'annan ga abin da yake faruwa gare shi, to in ya aikata ya aikata zunubi, amma ba zai rama azumi ba, ba zai rama azumi ba a hali 10. A hali 10 ba ramuwa azumi. To akwai waje biyu ma, hali 12 ne, shine inda mazi ya fito daga gare shi dangane da ya yi tunani game da mace, tunanin da bai daɗe yana yi ba, ko kuma ya kalli mace kallon da ba daɗewa ya yi ba, amma sai tare da haka mazi ya fito daga gare shi. To shi ma wannan halin abin da malamai suka rinjayar, abin da Ibn al-Hajib ya rinjayar shine cewa ba rama azumi a kansa. Ibn al-Hajib babban malamin nan na Malikiya wanda aka yi a karni na 7, wato wanda ya wafati 646. To amma wasu malaman na Malikiya kamar Ibn Qasim kansa cewa ya sai ya rama, kamar Ibn Qasim almajirin Imam Malik cewa ya sai ya rama. A hali 9 kuwa aka ce zai ramuwa amma ba kafara. Shine ko dai inda Wato mani ya fita daga gare shi, mani ya fita daga gare shi, amma zama maniyin nan da ya fita daga gare shi abin da ya sabauta shi, wa fi zatil mani qara wa in a wata kafirun yafi illa bi fikirin lamidim, tunani ya game da mace kawai, maganar mace tana afkuwa a zuciyarsa ba daɗewa ya ne ba, sai kuma ga mani ya fito daga gare shi. To a wannan halin an ce ramuwa kawai zai, da kuma hali takwas na fitar maziyi, wato halaye 10 man da waccan guda biyun da aka ce ba zai rama ba. To hali wato hali tara da ramuwa ce kawai, hali tara kuwa ramuwa da kafara, shine halayen duk da mani ya fita in ban da dan inda ya zamo dan tunani ne da bai daɗe yana yi ba. In kallon macen yi wannan ko ya daɗe ko bai daɗe yana kallonta ba, ya zama mani ya fita daga gare shi, sai ya rama ya yi kafara. Haka nan in yi wasa da ita, haka nan ya sumbanta ita, haka nan in yi tunani a cikin haka in ya sadu da jikinta, to duk a wannan ko ya daɗe ko bai daɗe ba, ramuwa da kafara in dai mani ne fita daga gare shi. Haka nan inda ya tunani a game da mace ya daɗe yana yi sai mani ya fito daga gare shi, to shi ma nan ramuwa da kafara ce take kansa. Shi yasa halaye 30 ɗin, hali tara ramuwa da kafara, hali tara ramuwa kawai ba kafara, hali 12 ba ramuwa ba kafara. To
ولا يفطر الصائم المتطوع لعزيمة أو غيرها.
wala yuftiru sa'imul mutadawwi'u, wanda yake yin azumi, azumin da yake na nafila, azumin da yake na nafila shine kawai ya sa kansa yi, to kai ya ce zai sha azumin nan li'azimatin don wani masa magiya aw gairiha ko wata magiyar ma, to kai ya ce zai sha azumin nan. Azumi yana cikin abubuwa guda shida ko bakwai da yake a masabar Imam Malik Allah dagare shi, idan mutum ya fara su to sun zama wajibi a kansa sai ya kai su. Duk wani abu wanda yake na nafila idan mutum ya fara ya iya kaiwa ya iya bari, in dai abin nan nafila ne, amma banda in dai wato a nan da aka ce nafila ana nufin in dai ba wajibi ba ne, nan nafila ya haɗa har sunna ma, amma banda waɗannan abubuwan guda bakwai su an ce in dai mutum ya fara dole sai ya kai, da sallah da azumi da li'itikafi